Mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya, ina ma kowa sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin naku mai farin jini, a wato Sharhin Dambe. Kamar dai da kuke gani, yau muna tare da wani babban bako, duba da cewa dai shirin namu na yau ya dan bambanta kaɗan da yadda muka saba. Maka waƙa a bakin mai tafi daɗi. Tare da wa muke?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Usman Haruna Tambuwal, Falala mai hoto, Sokoto.
Yawwa, Alhaji Shehu Fala, a mun gabatar da wannan shiri ne saboda a jiya na yi bidiyo inda nake amsa wasu tambayoyi da aka turo min game da ɗan Shagon Babangida, Sarkin Dambe. Wanda sai ga shi maganganu sun zo daga wurin mutane, tambayoyi da kuma neman ƙarin bayani. To, idan aka ce Shagon Babangida, musamman a cikin jihar Sokoto, mu dai nan, a duk wani wanda zai zo ya faɗi wani abu game da Shagon Babangida, zan iya cewa kila zai faɗi ɗan wani abu kaɗan ne na wani ɗan ɓangare ne kaɗan wanda ni ma duk ina ciki. To amma duk wanda zai faɗi wani abu game da zaman ɗan Shagon Babangida Sokoto da abin da ya Sokoto da komai, to lalle lalle yana bayan Alhaji Shehu Fala mai hoto. Alhaji Shehu Fala mai hoto, idan muka ce Shagon Babangida kai tsaye, za mu so kai mana bayani, saboda na ga Shagon Babangida har yau da baya raye, wanda na ce makiɗan wannan filin ba sani ba. Ai in Alhaji Shehu Fala ya shigo, in kana son karɓa kuɗin shi ma, to ka taddo kiɗin Shagon Babangida, saboda na ga wataran a duk da baya raye kakan ma karɓi a mic in ji kayi kirari.
Kwarai da gaske.
Waye Shagon Babangida a wurinka? Me da bin Shagon Babangida? Sannan kuma har asali da komai na Shagon Babangida, daidai gwargwado, na san babu wanda za a rasa a hannunka. Bismillah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Dan Shagon Babangida, sunan shi yankakke wanda aka zana masa shine Yusuf.
Yusuf.
Baban shi sunan shi Aliyu.
Yusuf Aliyu.
Mutum haifaffen jihar Adamawa ne, Jimeta. Amma asalin ubansa mutumin Bubuce ne, ƙauyen Argungu.
Allahu akbar.
Don haka gashi ana ce Bakabe ne ko ba mutumin Adamawa.
Na'am.
Kuma ɗan dambe ne wanda yake mai farin jini, mai ƙoƙarin dambe, mai tarbiyya, mai kyauta, mai ladabi. Duk abin da aka so ga mutum na zama mutum mai mutunci, to dan Babangida ya tara su.
Allahu akbar.
Inda aka fito ba baya da baya suka same shi sai fara abun da shayen shaye shaye haka, amma inda aka fito lahiya lauki, bai da wani matsala ta komi haka. Da haka mutum ne da ɗan dambe ne wanda yake mai kwarjini. Zuwan sagarin ga ya sa gidan dan zuru ya cika, an yi cikar da ba ma taɓa yi ba. Ya isku manyan manyan 'yan dambe a ta girin girin, amma da zuwarsa kuma sai Allah ya sa sanadiyarsa kuma gidan ya ƙara ɗaukaka. Da haka mutum ne dai mai mutunci gaskiya. Mutumin ne kamar da ce ubansa mutumin Argungu ne asalan, amma dai a jihar Adamawa aka yi shi. Kuma shi dan Babangida ya rasu a jihar Legas shekara 2, 3 da suka wuce.
Me za ka yi, wani bayani za ka yi mana ga abin da ke shayi jaruntaka ta ɗan Shagon Babangida?
Jaruntakarsa, duk wanda aka bada misalin ta ana iya an dai rago na abu. Lura da irin yadda Allah ya mai jikinsa ɗan lange-lange, amma in aka shiga fagen daga, in ƙato ya girman rini, kana bugu ne kai mai bugu he da goma, wani bi kai ɗan kallo mai so ne sai ya ɓaci ana ta dukan shi, amma in ya aiku hannu so ɗaya buga, wallahi sai an kwashi. To zarumi ne gaskiya, ya yi kashe-kashe zuwa sanan Sokoto, kisa 26 yi.
26.
Suna nan na haɗa su ga wani hoto guda, zan dibo shi Allah don a gwada mutane ga wani ga wani, haka ne sa su ga 5 by 7.
Allahu akbar.
Shi kuma aka mai kisa uku.
Allahu akbar.
Dan Rabi Gondo ya buge shi, Abun Bagun Dutsen Mari ya buge shi, Shashab ya buge shi. Duk Sakkwato ba wanda ya buge shi banda wannan, su ɗaya suka buge shi.
Kisa uku ne aka cikin garin Sokoto.
Awo.
Shashab, dan Rabi Gwandu da kuma Abun Bahagon Dutsen Mari.
Amma kisan ƙwarai. Wanda suka yi duro da shi kuma shi a Sanin Gurmaɗa da Bahagon Sanin Gurmaɗa. Su ɗaya ne ya dambe da shi, suka yi dambe bai kashe su ba, su kashe shi ba, amma duk sauran da ya yi ya sa su layi.
Shagon Sanin Gurmaɗa. Kamar irin su shi Abun Bahago ɗin nan ko?
Abun Bahagon Dutsen Mari, Shanson Tarasa, Sanin Tarasa, abun nan wani ɗan mai tauri nan baki Da wannan da Sayi da Abu Shagon Reza da wasu dai.
Sayi. Abu Shagon Reza. Kamar da Shagon Dan Kulu da Cikin Gulmari.
To duk da shugan tuguwa duk haka ya sa su ya bi ta kansu ya wuce.
To, a mu'amala shi cikin da mutane kuma fa?
To mu'amala ce mai kyau
Misali kamar ku misali nan da kuma 'yan uwan shi 'yan dambe da sauransu.
Ai akwai wanda ya zaka ba kude ne ya zaka nan, wani Alhaji wani ake Alhaji ba ne da Kano da ke, ya zo gidana ya kwana, ya ce min wallahi shi ba kude ne, amma saboda mutuncin yaron ya zaka yi. Akwai dan zakka Ai kaga ana danganta dan an zakka gehen kudu, Saboda mu'amalar su da kudawa Amma shi ma ya zo bikin.
Allahu akbar. Ma'azun ana ce, sosai, tabbas.
So za ka ga hulɗarsa da kowa gaskiya is cordial, bai da matsala.
Allahu akbar.
In mutum ne mai kyauta. A duk 'yan damben da aka yi Najeriya, na cire maka Ado Dan Kore. Wasu ba san shi ba. Ado Dan Kore.
Haruna, sai dai mu ji labari.
Da Ado Dan Kore da Jaharu Kura, in ana magana kyauta a kudawa babu kamar su.
Allahu akbar.
A Jamus in kana mana dan dambe mai kyauta, to dole ka ambaci Shehu Lumu, Shehu Kanin Lumu da shi dan Baban Gida. Don dan Baban Gida in ya je dambe ya dawo, ya hidda jikate ko tura kuɗi ya ajiye bisa cikin da ka zama. In ka ce masa da Allah a bani kaza, ya ce ban 200, in ka je ka ɗauki 500 ko ₦1000, ba zai hana ka ba.
Allahu akbar.
Wallahi haka yake, bai da rowa. Shina ba maki da kuɗi, su sun san dan moye da duk wanda ka kwage da shi zaka yana ba su kuɗi, ya samu kuɗi sai ya je ya ba su.
A waƙa shi ban taɓa jin wani ya mai zambo ba.
Ba a ce wai bai da alheri. To mutum ne mai kyauta, mutum ne mai ladabi, mutum ne wanda bai buƙatar faɗa. In an dambe za a yi, damben kawai za a yi, babu hayaniya. Ni ban taɓa ganin matar da jidali ba in ba so guda ba da ya faɗa da shi da Balan Shankahi. An ce an kawo wani abu ne aka ko kulla aka yi, to suka da yawan Balan Shankahi ɗin namu ne, aka ce shi ya ba da a buge shi dai ba da kaza kaza. To shi na da ya so ya buge shi, na riƙe shi, nace bai kada ya buge shi.
Cikin gida ne ma ake nan ko wannan?
Eh eh.
To idan muka zo gaba shine a dan shagon Babangida sarkin dambe ne.
Ƙwarai.
A sarkin dambe, sarautar dambe ta shagon Babangida, dukkan wani wanda za a yi tambaya kaf Sokoto, shi ma a wannan ɓangaren babu wanda zai iya bayanin wannan sarautar Alhaji Fala ban da kai. Ya lamarin wannan sarautar da matsayinta da kuma ma'anarta, sannan kuma da dalilinta?
To a dalilin da sai aka yi mai sarauta, zakkuwa ya yi kisa 26 cikin season guda.
Allahu akbar.
Kuma kullum bugawa shi kai, shi ba a taɓa jane ce bai yi ba. Wallahi ban taɓa ganin an ja shi ce bai dambe ba, ko a ce ga wani ya to shi maza shi bar gari, sai dai shi ya sauka wasu su fara barin gari. To damben dan Baban Gida ya yi kisa 26 a Sokoto, a mai kisa uku. Jama'a suka ga ya kamata a yi mai sarkin dambe. Na aka fara contribution, aka samu kuɗin da aka yi mai tuwahi, aka yi mai komi. Muka je gidan sarki aka roƙi ga abin da a buƙata, sai aka ce buje inda sarkin yaƙin Gagi. Sarkin yaƙin Gagi ya tuba ce to nan mabere inda Umaru Bello.
Allahu akbar.
Ya ce aje a mai naɗi. Nan bakin gidan Alhaji Lana aka zo aka yi bushe-bushe da komai, aka yi naɗin sarauta aka sashi. To abin da nake so mutane su sani, sarauta in an ce Sakkwato kana da gidan sarkin musulmi ko a Sakkwato, to ta hi kowace sarauta da za a nana wani wuri. Kano ne, Zaria ne, ko Adamawa, ko Borno, ko Neja, to duk inda za ka ɗa sarauta dai an ce sarkin damben sarkin musulmi na, to yana gaban duk wani sarki za naɗawa. Akan kira ɗan Duna a ce sarkin damben Daura.
Eh, tabbas tabbas tabbas.
Bawan Tara a ce sarkin damben Gwandu.
Eh, sosai, sarkin Gwandu yana
tsari na sarauta, Gwandu ita abiye daga Amma aka ce Sakkwato, to magana an rufe an shahi littafi.
Na'am, sosai, tabbas. Gaban ko yana.
An yi mishi naɗin sarauta a jihar Sokoto, kuma ta naɗu, an yi busa, an yi rali cikin gari, an yi komai da aka yi. Jama'a sun zo daga Lagos ne, daga Kano ne, da Kaduna, Abuja, Birnin Kebbi, ko ina an taru, da Gurmaɗa ɗin, da Jamawa, da Kudawa, kowane irin mutane sun zo, mata da maza. Aka yi wannan abin aka ƙare, kuma ya ƙayata, an yi shi kuma based on merit, ba wai don a cancanta yayi aka bashi wannan abin. Ba irin wannan zuwa ce a za a an dan dambe kwana kaza ana yi ba, a ya ɗauki watanni ana dambe yana ta kashe mutane, sai aka jibe aka ya cancanta a mishi haka. Wanda aka yi ta shago din, ba wai a ce a an samu mota wanda ya a'a, kawai yawan damben da yayi da kwarjinin da a gare shi da ladabi ne da biyayya ta yi.
Shi sarauta shi kenan, ba ma irin ta kamar yadda ake ta yanzu, idan ka ci za a baka kuɗi da mota da sauransu.
In ka ci mota an baka
Shi jaruntaka ce kawai.
An ba shi certificate, aka sa mata hannu, shi hakimi ya sa mata hannu, aka ba shi, aka yi mai naɗi, aka yi busa, aka yi dambe nan wurin, aka taka shiga dambe, aka yi bayan an gama rali. So da sarauta shi gaskiya ba irin waɗanda ake ne bayan zonga. Ko wannan mata na tun ana ba da kuɗi ko ba haka ba, amma dai a yi ma naɗin sarauta based on your performance.
A ce kawai performance ne, ba wani ka bi sai ka bige wani, ka bige wani ba.
Su biyu kawai aka mai a Najeriya. Daga shagon ɗan Anaci da aka yi 1960 a nan Sokoto. Sai ɗan shagon Babangida, shi kuma a yi mishi 1990, 19 2012 aka yi ta nan.
Wato bayanin ka yadda ke nuna, Alhaji Shehu Fala, kenan shi shagon Babangida kamar sarauta shi ba daidai take da irin wanda misali garkuwar Cindo su Alƙanan suka yi ba yanzu.
Duk tana bayan tashi. Wallahi duk tana bayan tashi. Wallahi duk bayan tashi take.
Na'am. To Alhaji Shehu Fala, za mu shiga inda ya komai rungin tsini wanda a dan ana mai turarawa babi yana ma Bala Yaro waƙa, ake cewa wannan san damben Sokoto in banda makirci, sai da makirci, don in banda makirci
Sai da makirci.
A karen buki
zai kashe zaki. Wato ma'ana kenan dai kaga kamar na cewa a yanayin damben Sokoto wanda har yau ana bayani.
da
To babban abin da ke magana shine ina son jama'a su sani, dukkan wani wanda zai faɗi wani abu game da yanayi lamari na wani abu da ya shafi Shagon Babangida a jihar Sokoto, mutane su sani tsakani da Allah babu wanda zai iya bayani ne cikakke bayan Shehu Fala. Saboda Alhaji Shehu Fala shine mai Shagon Babangida inda ya jihar Sokoto ne.
Har kayan aure
Alhaji Shehu Fala, a bayanai sun zo game da matsalar da Shagon Babangida ya samu, cewa wannan haɗin da take kama mutum in ya zo Sokoto, sai ka ji an ce an mai asiri an bige shi, an mai wani asiri an bige shi. Zan baka misali da Bala Yaro haka. Sannan kuma dukkan wani ɗan dambe mafi yawa da yake zuwa Sokoto akan bige shi. Jafaru ma ya zo Sokoto, eh, ba a bige shi ba, amma shi bai bige kowa ba.
Bai bige kowa ba.
Amma shi Shagon Babangida an yi bayanin cewa an bige, ya bige har mutum 26.
Kuma bai daɗe ba.
Bisa Allah, maganganun da ake cewa an yi ma Shagon Babangida asiri, an yi mai mai mai, Alhaji Shehu Fala, me bayanin gaskiyar lamarin da ke faruwa gaba ɗaya a cikin wannan lamarin?
Kamar yadda na fara bayani cewa abinda mai turare ya faɗa cewa in banda makirci, makircin aka yi na wajen gidan Sidi Mamman a Saraka, makarantar ta tashi, akwai itacen mangoro, akwai malamin da a wurin nan da yanzu ya tashi, ya fi shekara kusan 35 da barin wurin nan. Shi aka je aka gaya mai cewa ga wani ɗan dambe ya zo. Bala Yaro shekara 6 Lagos bai faɗi ba.
Na'am, na ji an ce da zai zo Sokoto ma aka yi mai magana ya ce wai ba halan ba koshi ɗaya zai kashe.
Sai aka zo aka ce ai ga hina ya ɓaci duk malamin da a Sokoto. Sai malamin ya ce a ya ɓaci mutane malamai, ya ce ƙarya yake, ya je a buge shi gobe. Aka je Bala Yaro ya buge shi. Ka gane? Sai muka jiya muku sai je muka ce mallam wallahi ba gaskiya ba ne, ka ji ka sharri ne ya kulla mishi. To ƙarshe dai shi ɗan baban gida da ya zo ne ya gagare su don ba wanda ya buge shi. Aka je Gwandu, akwai wani malami a ce Malam Sani, shi ya ba da asirin nama ne ya ba da, ya ce a zo a goga mai so da yake naman shi taba jiki ne, ruwan nama taba jiki ne. Aka zo aka rasa wanda za a ba shi shiga shi ɗan dambe. Sai aka ba wata karuwa wurin su Mallam Ma'azu bai dawo nan bakin dan Jamus.
Na'am, na sani.
Ta yi tamin shi na hitowa sai ta sheka ta dugure ta sha mai naman. To dama an san da shi za a sa mai naman. Shi ko ya kwashe ta. Ta daɗe tana jinya matan nan. Aka je gidan dambe aka shashabe ansa, don an ba su kowa su abu su suka ce su ba za su ansa ba. Sai aka ba shashabe je ya buge shi.
Mutunci ne tsakanin su ko kuma me yasa suka guje su?
Shi malamin ya ce duk uban da ya bugai shi ko abu da bai wa.
Ok, to. Na fahimta.
Kuma in ka lura tun sadda shashe ya buge shi, wallahi baya baya har yanzu ya baka ce bara shi kai.
Na yi wannan bayani jiya da magana ta sosai.
To wallahi sahiya na wayewa bayan da ya buge shi, ni dai ta ƙofa na bi ta kara ne bi can na fita na tayata na buga mahina ba. Saboda wallahi ina ga maka duniya ban taɓa bakin cikin dambe irin wannan dambe ba. Wallahi an buge Aminu Tambuwal a Begga a Cida da Garba Takala ya buge shi, na ji ciwo, amma wallahi bai bakin cikin faɗuwa ta ba kamar wanda dan baban gida yi ni tayata. To da sahiya ta waye na muna a madan baban da zai wurin inspection, sai gashi an bugo min daga office cewa ga wani dan dambe na to inda nake. Na zata dan baban gidan ne, ina zakkuwa san iska shashab in ya zanna ya tashi ina wani haka. Nace mi? Yace wallahi Fala, don Allah ka taimaka mini, wallahi ka ji abin da ya faru, na bugi dan baban gidan jiya, kuma yanzu gashi na kasa kwana, yanzu kwana nake ji sai na ga kamar zaki na biya ta. To shi ne ce sai na ce zauna na ya jira, na je can mara Abacha na samo mai ganyaye wani masu da ganyaye na bashi. Wannan minista na mai ango shi ya ba wannan abin, na daka mai ce je ya yi wanka da su. Da ya wanka ya yi ne yana kwana kwana yana sanar da dawo. Ana tashi shi ga an ce da mahaukacin doki dan Sani ka gashi kuna tuma shi na afka, sai ga langwai langwai amma ja mai juyi. Daga sannan ne ya fara yi baya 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 har ya kai inda ya kai.
Ni zan ba kowa wannan labarin saboda ranar ni na ɗauke shi da mashin ɗina zuwa gidan dambe.
Yanzu mara ya kai. Yawwa, to
Na cin mai bai da lafiya ranar.
Kwarai da gaske.
Ni na ɗauke shi da mashin zuwa gidan dambe.
To waɗannan an yi mai abubuwa saboda kamar Shagon ɗan tagayina ai kisan da ya masani Argungu gaban duniya. Domin akwai mutanen Ireland, akwai na Ingila, akwai America, su yan tourism, ga yan uwa ne zaune, ya ci mutuncin Sani ya kwashe shi. To kan haka suka yi mai asiri ya haukace. Duk da ana cewa ba haka nan ba ne, ai shaye shaye mene. To shi dai asiri gaskiya na ko ba haka ba? To dan Shagon Baban Gida ai mai da bayan wannan abin ne shi ma ya zaka ya ɗauki wata sabga. Ai mai gidan ɗan Lami, mai unguwa ɗan Lami ya faɗi. Ba wani asiri aka kaddara ce ta cin mishi ya fara shaye shaye. Illa shaye shaye ba karan bace dan dambe. Wallahi duk mai shaye
Yawwa, dama ka san tun ɗazu ko ina son ni kai na mu zo a nan sosai.
To tana ciki. Duk mai dambe Zan baka misali, Sani ɗan Gurmaɗa.
Sosai, thank you very much.
Shagon Sani ɗan Gurmaɗa.
Sosai, eh.
Shagon Buhari.
Shagon Buhari, tabbas.
Waɗanga ba su shan komi. Kaga sun kama dambe lahiyar su lau, babu wani To.
Kamar har cika yana ciki. Har cika yanzu idan za ka gane shi daidai gwargwado.
To.
Idan ka gane shi, he look very nice.
amma mai shaye-shaye za ga hurusu lalace, ga hanyar ya koma wani kamar wani naman daji.
Ai kamar misalin yanzu ka duba yanayin shekarun Garkuwar Cindo. Ali Kanan Bello. Saboda ba su cikin wannan sabgar.
Ba su
Amma ka duba har yau idan aka ce ga wani cikin su zai dambe, har yau ɗin nan kuma suna kawo 'yan kallo, sannan kuma abin yana zuwa.
Kwarai, suna kisa.
Mutane na son su fahimta idan muna magana game da irin shi illar shaye-shaye ga ɗan kallo, ga ɗan dambe, ba wai mun cire wani ne ba, a'a. Ni misali ai na ɗan kwala. To idan za mu zo mu yi magana gaba ɗayan mu yi magana ne in general, ba wai na cire wani na ce wani ba. Shi yasa ga misalin ba mu kawo wani mu ce misalin wani da ke shaye-shaye ba. Amma ni dai abin da na sani, Alhaji Shofala, duk ɗan dambe wanda ke shaye-shaye, duk yadda yake performing, inda a ce bai shaye-shaye, performing din shi sai ya haka nan.
Sai haka nan, gaskiya ne.
Shi wannan na fahimtu da haka nan. Akwai kuma wata magana guda ita ma still wanda nake son in yi, ita ce ta yanzu lokaci ya ci gaba. Idan ka je Kano gidan ɗan Liti, za ga cewa 'yan dambe idan safiya ta waye sukan je training a cikin stadium da kayan su na training da komai, exercise na abin nan.
Exercise.
Duk zan baka misali, akwai abin da ke faruwa musamman ko yanzu a cikin gidan dambe, zan kama suna saboda idan ma har magana ce kai na nema ba hagon Ramadan. Akwai matsala da ke faruwa, ba ma shi kadai ba, zuga ne na ji mutum an ya zo ana dambe, an yi turmi guda ya kasa, kuma ba wai a kasawa ce ta ragwanta ba, a'a, wallahi kasawa ce ta balbalin bala'i, saboda me? Ba zai iya ci gaba da damben ba.
Ya sha wuya.
Babu ranar shi garkuwar Shagon Jango sai karɓi speaker, sai ke cewa Bahagon Ramadan duk inda dan dambe ke kai ya kai, amma kuma ba a taɓa ganin ya turmi uku cikin gidan ba. Wanda shi kamar lokacin yana ma zargin kamar Bahagon Ramadan da tsoro ne. Wanda ni kuma surely ina da assurance cewa na wannan abin ya samo asali ne rashin motsa jiki. To ya za a yi dan adam ya haɗa abu biyu, yana shaye-shaye kuma ya zo bai motsa jiki, wani hannu neman mata ma kuma still duk yana ciki, amma kuma bai motsa jiki, bai komai.
Bai yiwa.
Maganar da ke so yin shine Alasan shi ya ci damben mota nan Sokoto. Idan da Alasan bai training, ta za a yi ci wannan damben?
Gaskiya
Musanta wancan filin turmi shidda aka yi, wanda aka yi turmi shida shidda ɗin nan shagon Kosilaye ne. Kowa ya shaidi cewa yana cin duka duniya ɗin nan. Idan banda Alasan training din da ke da shi, wallahi ba zai kai ma turmi shidda ɗin nan ba. Shi da kanshi sai ya ba da gari.
Wannan haka ne.
Sai ya ba da gari ya ce ba zai iya ba. To yau kana da minan Sokoto, dambe ya wuce da ake tunani yanzu. Dambe zai za ka je ka buga a baka mota ba. Dambe za ka iya buga a baka miliyan 1. Dambe za ka iya buga a ce an sa ma kaza. To lalle tun da har yanzu ta kai dambe ba karamar sana'a ce ba, ashe girmama ta ya kamata a yi. Ta wace hanya? Yau kai da kake turmi ɗaya ko biyu nan damben kasuwa ka kasa, idan aka ce an je da kai damben gasa ba, sai a yaya?
Kwarai, to
An je da yan damben a festival.
Feluwa za a samu.
Zurganin akwai wanda ya ce wani abu aka dawo, babu, babu. Shi yasa ake ganin as regard ina jinjina ma Kaddara Autan Dan Banza ta wannan ɓangaren, daidai gwargwado shi kan shi kafin canji, wani canji ya zo mai dai yana wannan. To sai zance na na gaba zan ɗauko shi ne, Alhaji Fara, sai ka ida.
Na'am.
A dambe akwai wata aba wadda ake amfani da ita wadda ake kira ifadi.
Ya faɗi.
A wacce ni kifaɗi ɗin nan, a yi haƙuri, zan ba da wasu misalai ne kaɗan, shi Alhaji Shehu Fala sai ya cike mana. Kifaɗi a dambe, ni dai a nawa tunani ba abu ce mai kyau ba. Saboda me? Saboda a shi duka da ka gani, idan aka ce an doki mutum yau, an yi ma dukan da ya kamata a ce ka faɗi, sai baka faɗi ba saboda ka saki faɗi, cutarwa ce gare ka. Ba ɗan dambe ɗaya ni na ga an yi mai haka nan a gabana wanda sai da kuma ya zo ya samu matsala ba. Zan ba da misali kamar yadda an yi wata maganganu kuma ko jina shi shagon yan faka, akwai damben da ya da Sani Dan Gurmada, wanda mutane ke ganin cewa kamar ai ranar faɗin ce yassa, wanda daga lokacin kuma in ma Allah subhanahu In Allah subhanahu wataala ya sama kaddara ce a lokacin, amma har yau mutane sun buge cewa kifaɗi ce, kuma daga kifaɗi ɗin nan ne yaron tun daga nan kuma damben shi lallace.
dambe ɗan zuru ko?
Wanda shi kanshi kuma ta faru kamar garan mota ɗin da nake magana still dai. Shi shagon Kosilaye, duba da Alasan yau ba kowa ke iya turmi ko uku da shi ba cikakku, ya turmi shida da shi ba faɗi ba. Wanda suke cewa daga wannan ki faɗi dan ya ɗan fara wai samun raguwa daga wasu abubuwa haka. To ni dai a magana ta ciki kwara ɗaya ita ce gaskiya, ni dai a dambe ki faɗi ni dai ban ga alfanun ta ba, ban tunanin tana da wani alfanu. Abinda nake tunani cuta ne.
Shirin ta ya
ga amfaninta dan kila wuri kwara ɗaya wanda bai wuce kila zan ce kila wani ya zai buga final ne ya dan sa ta, maybe za a yi damban da yawa ne ya taimaka maka ne. To amma ni dai ɗungurungum in dai har ta tawa ne, gaskiya illata ta fi amfanin ta yawa sau dubu. Ni wannan shine bayanin da na yi.
To ita ifaɗi akan sa ta domin kada ɗan dambe ya faɗi a ce an ji kunya, amma haɗarin da a cikinta ya yi amfaninta yawa. Zan baka misalai. Ai shi damben Sani ɗan Guru Maɗa da Shagon Shago, ai in kan ba wai ifaɗi ba, ni ban ba ɗauki akwai ifaɗi ba, saboda ɗan tsan wayon dambe na ya gwada mai ai Shagon Shago ƙarfi.
Sosai.
Amma ya ƙi tsayawa a haɗu, in an da an buga sai shi kauce shi tawati haka an kai ta kewaye in kanan je kai inda ifaɗi ta hito ga hili. An yi dambe tsakanin Jado da Bahagon Manca 2017 nan, damben fashion. Wanda ya yi ta bugu ne, ya yi ta bugu ne, sai da cire mai hauri. Jadon ma haka ya dunkule haka, a sa kafa a shurai, a buga, a yi komi, kuma wallahi ya ki faɗuwa. Sai ƙarshe da an ka to ya haka ɗaya daga hannu, haka daga hannu shi ci, saboda ƙafa wannan Bahagon Manca ya ƙisa da layi. So with that one point aka bashi winning, amma shi kuma ya rasa haure ne. To me amfani wannan?
Babu.
So yanzu damben da aka yanzu, misali a gama ka da Alƙalin Bello, ko a gama ka da Alasan, ko a gama ka da irin Garkon Cindo masu dai ƙarfi, ka ɗauki shi ɗora rafka, shi ɗora buka, kana dunkulewa shi sai ya nakasa gaban za shi kare ma makwami ka tashi gwamma ko ka tashi ka tafi ka samu yin damben gaba.
Ko dogon Da dan da dama duk faɗo ake zuwa damben.
To ifada tana da unhwani ga dan damben, tunda yanzu ana sa time ne sai ka za dauri ko idan an ga ka cewa ka araba. Yanzu kuma babu wannan dukan ka za a yi a ta bugun ka sai ka halaka, ƙarshen ta ajima ba hukuma dambe da an kare ma haɓa, dambe ya ƙare gare ka. Saboda haka mutane ai da ƙihaɗi da wannan abun da aka yi duk basu da kyau. Wanda aka yi yanzu gidan dambe, wai a buge mutum ya haɗi sai a ta sai tsaye ana takan mai ƙafa, ana jijjiga mai gashi, ana hutu yake so sanda an tsaye yake ya suma, sai a zo da shi a banya hannun shi nan take da sauri a hurza mai ruwa ana right angle. Na so in kawo abin suka dinga sun su a cikin su da tura.
Ya yi ta ƙoƙarin gabatar da abin na cewa akwai ko lemu wanda kace ma a dan riƙa tanada ana aje shi kusa ko me.
Lalle aka ja haka. Da ai ba ana ana Hitara musu da haka minti guda kaga ya dawo, amma a cika takan dan da mai kawa ƙarshen ta an sai kasusuwan na sai a ji mishi ciwo ana ja mai. Wallahi na ga wani sai da ga jina to a cikin gashin kai ne.
To al'umma kenan kun dai fahimci magana fala cewa shi yanzu kisan da ake mutuwa a riƙa taka kafa shi kuma ana jijjiga gashin kan shi haka.
Wallahi bai da kyau. Yan dambe su bari, domin ni ba alfahari ba, wallahi akwai abubuwa uku da ni kawo su gidan dambe. Number one, a taka dambe da kisa da faɗuwa, a sawa tako sama a sa kisa ƙasa, wallahi akwai shi gare ne gane shi. Na biyu, a yi dambe a buge mutum ga bidiyo a sa slow motion, wallahi ni na fara kawo shi. A yi best of one ko best of Gurmaɗa ko best of Jamu a hisuwa dambe suna a ciki, ni na fara yi ne. Don haka ni so a shigo da wanga abu saboda mi a sauwaƙa masu yan dambe, abokan sana'a ne suke yi. Yanzu ka ɗora ta kan mutum ƙafafu sai ka ya faɗi ƙasa, sai a zauna da shi a duba in kife faɗi, a duba an shafi ƙasa, a kaɓe ƙasar nan take. At the same time ƴan uwan sun sai ana bayan hannu da sauri, wani hurza mai ruwa sai ya kyalle ta angula haka ya riƙa shi na busa mai iska haka nan da nan za ka ga ya dawo. To a sina wani ya ce a'a ai abin kunya ni ce abin kunya ya faɗi shi tsaye faɗi ya tsari cikin wando, akwai kunya ta wuce wannan?
Babu.
Saboda haka yan dambe ya kamata su zama masu hankali. Batun ihwaɗi, you avoid it, a rabu da batun ihwaɗi. Ka tsaya in Allah baka sa ka buge ka yi nasara, in an buge ka tashi, amma a dinga rafkakka ai ma rauni, wallahi bai ba to bari. Sannan in an buge mutum kuma a bashi zaune, a tallabe shi kawai ya balance, a yi mai tare abokan ce mai hannu sai a tada shi tsaye. Amma a tada mutum ƙaho ne su laulaye ana ta haka da shi ana ta jidali, ina wannan bai ba. A canza kamar da ka sa an daina sa zare mai kulle kulle ana husge mutane.
Na'am, wanda ake sa mata ya ba da kwalba.
kunne Ya gunce.
Sosai.
To yanzu duk an ba wannan. Don haka ya kamata a yi modernizing abin nan, a shigo da abin da an maslaha, abin da an gyara ga dan dambe domin ya yi lasin su kuma kauce mashin ƙwaya.
Lalle ni kenan yana da wannan magana ta cewa dan Allah duk abin da zai sa ka sa ma dan uwan dambenka A zare mara kyau, Idan yau ka halaka shi, gobe ka fito gidan dambe, da wa za ka yi to?
Bai dace ba. Ba wanda za ka dambe da shi.
Na haka da wannan ne nake tunanin insha Allah wannan magana za ta je inda ake buƙata. Kuma Alhaji Shehu Fala, ku sani akwai abubuwa waɗanda suka sahi dambe na jihar Sokoto da wajen Sokoto, wanda muke tabbatar muku cewa idan kuna tambayi ko kuma wasu buƙatu na wasu abubuwa, Alhaji Shehu Fala akwai yaushe a shirye yake da mai ma ɗaukar nauyin wani shiri. Don kaya kan bai yanzu Shehu Fala akwai ƙasusuwa da ke gare ka, kamar na ɗaura na naɗin sarauta Shagon Baban Gida, wanda Shagon Baban Gida insha Allah wanda za mu aza mutane ko da yaushe dai ƙofa a buɗe take. Da wannan dai, Malam Alhaji Shehu Fala, sai a sallama da al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Jama'a, ina muku fatan alkhairi. Suna na Shamsu Shehu Kaji, wanda kuka sani da Shagon Niga, nake cewa rahmatullahi wa barakatuh.